Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Game da mutumin da yake bori, me hukuncin irin wannan mutumin da kallon da musulunci yake ma mutumin da yake kan bori? Babu ko shakku wanda yake kan bori, wanda yake dan bori ne, ba musulmi ba ne. Dan bori suna da nisa tsakanin shi da musulunci saboda yana kan shirka, wanda yake ma hidima da neman kusanci a wajensu da dogaro a kansu da neman biyan buƙata a wajen su ne aljannu. Dan bori yana yi ma Allah laihin da duk yahi wani laihi muni a duniya, shine laihin shirka. Ita kuma shirka Allah ya gayi cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ba zai taɓa gafarta ma duk mutumin da ya mutu yana shirka, yana kan bori, yana tsahi, to Allah ba zai taɓa gafarta ma wannan mutumin ba. Sannan Allah ya gayi a cikin Qur'ani innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda ya mutu yana shirka kamar bori, tsahi da abin da ya kama da haka, to Allah maɗaukakin sarki ya ce Allah ya haramta ma wannan mutumin shiga aljanna, ba shi ba shiga aljanna har abada. Idan da mutum zai tsaya ya natsu da kanshi ka auna, Allah shi ne ya yi duniyan nan da abin da ke cikinta, kai ɗin kuma kai ya halicci, shi ya halicce ka, kuma aljannun da kake wahala bayan su, kake musu yanke-yanke, kake tsaye-tsaye saboda su, su ma Allah ya halicce su. Yaya za ka bar Allah da ya halicce ka je ka riƙe wani abin da ba Allah ba? Aljani mi zai iya tsinana maka a duniya? Ba abin da zai iya tsinana maka a duniya. Shi yasa za ku ga galibi waɗanda suke harkar tsaye-tsayen nan da bori, ko wahalar duniya sun yi kowa wahala. Za ga mutum rayuwa cikin ƙazamta, ga mutum cikin talauci, ga ya cikin wahala, ga ya cikin yunwa, ba wata rayuwa mai daɗi, bai kwana ya ji daɗi, ba ka isko shi cikin walwala, in ka ga huskar shi kullun damuwa. Yo dole ka wahala saboda ka saki Allah. Dole dole ka wahala. Kuma wallahi duk wahalar da ka gani a nan duniya, na rantse ma da Allah ba za ka ga ba, ba za ka san cewa kana cikin baƙin ciki ba sai ka mutu. Saboda a nan rayuwar da kai kamar cikin aljanna ne ma kake a nan duniya, duk wahalar da kake. Sannan da jama'a za su tsaya su natsu, ku dubi bokaye ya rayuwar su take. Wani boka ka taɓa gani cikin wata rayuwa ta jin daɗi bayan ƙasƙanci da wahala da baƙin ciki da damuwa? Dubi rayuwar 'yan bori yadda take, kullum cikin wahala, daɗin duniya kam dai ba su ji shi ba. To balle tana ai zancen lahira. Da haka bori shirka ce. Ko da kana sallah, kana azumi, kana hajji, kana zakka, Allah baya karɓan su matuƙar dai kana harkar bori. Allah ba zai taɓa karɓa ma wata sallah ko wani azumi ko wata ibada matuƙar kana shirka. Saboda shirka lalata aikin mutum take. Allah ya gaya mace yake ce ma annabi la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Kai da kanka manzo Allah da za ka yi shirka da dukkan ayyukanka za su lalace. Sannan shirka kamar bori, kamar tsahi da makamantansu suna daga cikin abin da ke sa Allah ya barka ka shiga kunci da wahala da damuwar rayuwa, saboda baka dogara ga Allah ba, sai Allah ya barka ta wahala. Shi yasa Allah yake cewa wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan banka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Allah ya ce duk wanda ya watsi daga ambatona, ka yi watsi da Qur'ani, ba ruwanka da musulunci, ka riƙe shirka, to Allah ya ce za ka rayu ma'ishatan bankan, rayuwa ta ƙunci, rayuwa ta wahala, ta baƙin ciki da fatara da talauci. A cikin wannan rayuwar za ka rayu. Kuma ranar tashin kiyama Allah ya ce zai tayar da wanda ya mutu kan wannan abun yana a'ma, makahu. Ko da a nan duniya kana da ido biyu, Haka zaka tashi makaho ranar tashin kiyama. Har mutum ya tambaya ce, Allah dan mi ka tayar da ni makaho alhali duniya ina da ido? Allah ya ce haka ayoyinmu suka zo ma a duniya. Ka ji Qur'ani ka ki imani, kai ta shirkar ka, kai watsi da ayoyinmu, mu ma haka yau za mu yi watsi da kai. Wannan shine halin wanda yake rayuwa cikin shirka. Wa man ya'shu an dhikrir Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Wanda yayi watsi da ambaton Allah, yayi watsi da tauhidi, ba ruwan shi sai shirka, to Allah zai sakar maka shaidani. Shaidanin nan shine zai lazimce ka. Da haka sai ga kullun kana cikin rayuwa wadda take ta kunci da damuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya sake gaya mai cikin Qur'ani yake ba da misalin mutunan da yake shirka, ya ce fa ka'annama kharra minas sama'i fatakhtafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-rih fi makanin sahiq. Misalin wanda yake cikin shirka kamar misalin mutum ne wanda ya hwado daga sama, aje da kai misali saman duniya ta farko, aje hoka daga can, irin halin da zaka samu kanka kana cikin wannan gangarowar, wani tsuntsu ya sabce ka ko kuma iska ya jefa ka wani wuri mai nisa. Shine irin rayuwa ta kunci da damuwar da mai shirka yake samun kanshi akai. Nasiha ga duk wanda yake harkar tsagi, harkar tsibbo, harkar bori, harkar bin bokaye, harkar wahalar bautar aljannu da yi musu yanka da tsahi da duba, ka yi watsi da wannan shirman ka bi Allah. In ka riƙe Allah komai ba zai gagare ka ba. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Amma ga ka, ku dubi mutanenmu yadda suke shirka, su ɗaura layun, su ɗaura dagumman, su ɗaura korhon, su yi cibbon, su yi borin, su yi tsahin, su yi shirkar. Amma kuma mun yi kowa talauci a duniya, mun yi kowa kaska abinci. Wannan abincin ci wani lokaci sai gagare mutum.